Amurka ta amince da mayarwa da Najeriya wasu maƙudan kuɗinta da aka ƙwace daga Diezani. Ƙasashen Turai na ci gaba da rububin zuwa kaiwa sababbin mahukuntan Siriya ziyara. Turkiya na ci gaba da kame waɗanda take zargi da goyon bayan Kurdawa. Najeriya da Amurka sun sanya hannu kan yarjejeniyar mayar da maƙudan kuɗi da yawansu ya kai dalar Amurka miliyan 52,88 mallakin tsohuwar ministar man fetur ta Najeriya Diezani Alison Madueke da aka ƙwace. Ministan Shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi shi ne sanar da haka cikin wata sanarwa, inda ya ce za a yi amfani da kuɗin wajen samar da hasken wutar lantarki a yankunan karkara ƙarƙashin wani shiri na Bankin Duniya. Ya ƙara da cewa miliyan 50 za a saka domin tallafawa shirin na Bankin Duniya wanda zai taimaka gaya wajen inganta ƙaruwar amfani da makamashin da aka sabunta. Sauran miliyan 2.88 kuma na dalar Amurka za a yi amfani da su ne wajen tallafawa shirin yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka. Gwamnatin Jamus na tattauna yiwuwar goge shafinta a kafar sadarwa ta X kwata-kwata sakamakon fargabar da take da ita biyo bayan tsoma baki da mamallakin shafin na X ke yawan yi a siyasar ƙasar. Kakakin gwamnatin Jamus ɗin Steffen Hebestreit ne ya sanar da hakan kwana guda bayan tattaunawar kai tsaye tsakanin hamshakin ta kafar sadarwa tsakanin hamshakin mai kuɗin Amurka Elon Musk da ke zama mamallakin a kafar sadarwar ta X da kuma jagorar jam'iyyar adawa ta masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da ƙyamar baƙi a Jamus ɗin, wato AfD, Alice Weidel. Hebestreit ya ce sannan mataki ne na dindindin wanda suka jima suna tunani a kansa. Fadar Kremlin ta sanar da cewa a shirye shugaba Vladimir Putin na Rasha yake gana da zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump. Sanarwar ta Kremlin na zuwa ne bayan da Trump ɗin ya sanar da cewa shugabannin ƙasashen biyu sun amince su gana da juna. A ranar 20 ga wannan wata na Janairu da muke ciki ne dai za a rantsar da Trump akan madafin ikon Amurkan a karo na biyu. Kuma jim kaɗan bayan zaɓensa ya bayyana cewa zai iya kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine cikin gaggawa. Washington dai ta aiki da kayan agaji na biliyoyin daloli zuwa Kiev tun bayan farkewar yaƙi tsakaninta da Moscow a shekara ta 2022. Tallafin da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ɗin ke fatan zai ci gaba bayan Trump ya ɗare kan karagar mulki. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Rahotanni daga Siriya na nuni da cewa ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Italiya Antonio Tajani ya gana da sabon shugaban ƙasar Ahmad Al-Sharah a birnin Damascus. Ziyarar ta Tajani na zaman ta baya-bayan nan da jami'an diplomasiyar ƙasashen Turai ke kaiwa Siriya tun bayan kifar da gwamnatin kama karya ta Bashar al-Assad a watan Disambar bara. Ko da yake kamfanin dillancin labaran Siriyan Sana bai yi wani ƙarin haske kan abin da Tajani da Shara suka tattauna ba, wata guda bayan jagoran ƙungiyar masu iƙirarin jihadin ya ƙwace iko da fadar gwamnati ta Damascus, abin da ya tilasta Assad tserewa zuwa Moscow. A wani labarin kuma, Firaministan Lebanon Najib Mikati zai kai ziyarar aiki ta farko ga makwabciyar ƙasar su Siriya tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad a watan Disambar bara. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito cewa ofishin Firaminista Mikati ne ya sanar da masa da ziyarar da zai kai Damascus a Asabar ɗin da ke tafe, bayan samun goron gayyata da sabon shugaban Siriyan Ahmed al-Shara ya yi masa yayin wata tattaunawar da suka yi a ta wayar tarho a makon da ya gabata. Ko da yake wasu majiyoyin tsaro sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa Siriyan ta sanar da sababbin matakan shiga ƙasar ga 'yan Lebanon ɗin. A baya dai 'yan Lebanon na iya shiga Siriya ba tare da takardar izini ba, wato visa, sai dai kawai su nuna fasfo ɗinsu ko kuma katin shaidar zama ɗan ƙasa na Lebanon ɗin. Jami'an gwamnatin Turkiyya sun sake cafke wani magajin gari mai suna Hossein Sariyaldiz da suke zargi da kusanci da ƙungiyar Kurdawa da ta haramta. Kakakin gwamnatin Ankara ya shaida kamfanin dillancin labaran Jamus DPA cewa da ne aka maye gurbinsa Cyril Diz da ke zaman magajin garin birnin Akdeniz Da ke kudancin birnin Mersin tare da cafke wasu mutane biyar mambobin jam'iyyar Dem mai goyon bayan Kurdawa. Wannan dai shine karo na takwas da mahukuntan Ankara ke cafke magajan gari waɗanda take zargi da zama masu goyon bayan Kurdawa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Latifa Mustapha Ja'afar wacce ta fassara ta karanto labaran daga nan DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za ku ji cewa wasu 'yan ƙasar Ghana sun fara nuna fargaba dangane da yawan ɗaukewar wutar lantarki a wasu sassa na ƙasar. Akwai shirin dandalin matasa, jika ƙaru har ma da wasiƙun masu sauraro. To amma za mu fara rahotannin daga tarayyar Najeriya, inda sabuwar takaddama ta kaure a majalisar dokokin ƙasar bayan da ministan kuɗi ya buƙaci a yi tattaunawa ta bayan fage kan kuɗaɗen tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta janye. Zargin rufa-rufa game da yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ke sarrafa kuɗaɗen da ta janye tallafin man fetur da su ya jima yana wakana tsakanin 'yan ƙasar. Wakilinmu a Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ministan kuɗin ƙasar Wale Edun ya shaida wani zaman bin ba'asin kisan kuɗi na Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya cewa fa ba zai so a yi bayani cikin bayanan jama'a ba bisa makoma ta kuɗaɗen. Babban buri na zarar tallafin tun daga farkon fari dai na zaman samar da kuɗaɗe na ayyukan raya ƙasa da ƙila sake farfaɗo da ababe na more rayuwa da ke lalace. To sai dai kuma ana kusanta shekaru guda biyu ba tare da ƙaddamar da hanya ɗaya tilo ba, balle wani layin dogo ko kuma sabuwar tashar wutar lantarki. Dr. Yunus Tanko dai na zaman kakakin jagora na adawar tarayyar Najeriya Peter Obi, kuma ya ce da walakin ta karatun goron da ke cikin miya.
Dole ne a faɗa wa mutane abin da aka yi, inda aka tara, abin da za a yi da kuɗaɗen nan. Dole ne, ba wai wataƙila cewa za a yi shawara ba ne, a'a, abin da dimokuraɗiyya ta gane da kenan. Sai dai idan dama can akwai wata ɓoye-ɓoye da ake yi dama da muke musu zargi cewar ba su so su fito gaba gaɗi su faɗa wa mutane abubuwan da suke ciki. Da kuma maganar cewar ƙila me aka yi da kuɗaɗen nan ko mun gani, to ai an ce kare bai san ana biki ba a gidan sai ya gani a ƙasa. A yau dai muna nan muna fama da maganar rashin hanyoyi da yunwa da tashin hankali da muke gani, kuma ɗaukan kuɗi da za a je amfani da su ba da hanyar da ta dace ba, ba abin da ta shafi jama'a ba.
Walawala da dukiyar al'umma ko kuma tsarin kisan kuɗi. A ƙa'idar takarda dai ya zuwa yanzu ranar zara tallafin na iya biyan ɗaukaci na kuɗaɗen kasafi na manya na ayyukan tarayyar Najeriya. Ibrahim Shehu dai na zama sakatare na ƙungiyar tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya. Kuma ya ce ɗaukaci na tambayoyin 'yan doka na zama mafi tasiri ga rayuwar miliyoyin al'umma cikin ƙasar.
Sun yi mu tambaya ne akan yadda budget ɗin aka yi, an yi shi yadda ya kamata ko bai kamata ba, me makin yin amfani da budget ɗin. Na biyu, sun tambaya akan kuɗin nan da aka samu na rara, me aka yi da su, tunda ba a ga ayyukan da aka yi ba. Na uku, sun yi maganar nawa aka cire aka biya basussukan da ake bin Najeriya. Na huɗu, sun yi maganar menene yake akwai akan yadda aka utilizing kuɗaɗen da aka samu a ma'aikatu da suke tara haraji a Najeriya. Wannan dole ne ma a fito a gaya mutane.
Miliyoyi a cikin tarayyar Najeriya dai na biyan ninki kusan shida na farashin man da suke sha shekaru 2 baya a cikin neman mafitar matsin tattalin arzikin ƙasar. To sai dai kuma daga dukkanin alamu sun share shekaru kusan biyun cikin fatan za ta yi kyau ga tattalin arzikin da ke ta karuwa a takarda, amma kuma aljihunan 'yan ƙasar ke daɗa bushewa. Honorable Ino Garba dai ɗan jam'iyyar PDP ta alawa ne a Masar wakilan tarayyar Najeriya. Kuma ya ce a ƙa'ida cikin aikin 'yan dokar na zaman dalla-dalla na bayana a cikin bainar jama'a maimakon koma ƙure ɗakin da masu mulki na Abuja ke da buƙata.
Bai ma kamata a ce majalisa ta yarda da abu irin wannan ba, domin shirye-shirye da gwamnatin APC take da shi na nuku-nuku ko na rashin gaskiya, wannan abu ne da yake bayyane gashi nan ƙarara, kowa yana gani, yana ji a jikinsa, yana gani da idanunsa, hannunsa na taɓawa irin yadda ake mulki yanzu a Najeriya.
Zuwa ƙarshen shekarar bana dai ana sa ran samun ranar da kai kusan triliyan 21 ko kuma kaso 40 cikin 100 na ɗaukacin kasafin kuɗin tarayyar Najeriya sakamako na za da tallafin man fetur. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Daga Abuja, shalkwatar mulkin Najeriya, sai mu je kudancin ƙasar inda matasa a ƙasar ke ci gaba da rungumar hada-hadar kasuwanci na intanet. Hakan kuma na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun karuwar manyan kamfanoni da ke saye da sayarwa ta intanet ɗin, to sai dai suna fuskantar wato zargi na barazana ta wato damfara a wato a kasuwancin na intanet. Ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na Legas, Mansur Bala Bello.
Idan aka duba manyan kafofi na irin wannan cinikayya ta zamani, To lalle a taɓo su Jumia ko Konga da sauransu. Ga misali, kamfanin Jumia na samun ziyartar masu buƙatar kaya a kowane mako sama da 700,000, baya ga kayayyaki daban-daban sama da 50,000 ga mai buƙata. Batu na riba kuwa ba a magana. Ta irin wannan hanya ne matasa suka gane cewa samun aikin yi ba wahala matuƙar ɗan adam ya yi amfani da basirarsa ta rayuwa. Hajiya Amina ta kasance tana sayar da kayan aras da na ƙyale-ƙyalen ɗaki ga abin da take faɗa ta online.
Business ne mai kyau, ni dai ina jin daɗin shi, kuma ba business ba ne da za ka yi even za a ce bashi ko za a biya rabi, cash mutum zai biya, kuma nan da nan za a tura maka kuɗinka, kai ma za ka cire ribanka. Nan da nan kwana 2 ko kwana 3 an kai maka kayanka. Kuma gaskiya ko baka da kuɗi a hannu, in mutum ya ga abu a online ya ce yana so, nan da nan za a tura maka. Ba abu ba ne da bashi ne ko wani abu, cash. Kuma yana taimakawa sosai online business. In dai ka san ka samu mutum tsakani da Allah irin kuna business ɗin da shi, to ba matsala.
To sai dai Madam Patience Bamuwar ita ma a ciki take na sayar da kayan takalma ta online.
Most customers, consumers are scared of buying things online because of internet scam, internet fraud.
Tana cewa akwai ƙalubale na kastomomi bisa ayyuka na 'yan damfara ta hanyar sadarwa wanda ke haifar da tsaiko na samun riba mai yawa, amma tana cewa hanya ce ta samun mu'amala da jama'a cikin sauƙi. Wani ɗalibi mai suna Muhammad Ibrahim ba shi da wurin sayayya in ka ɗauke ta online.
To gaskiya dai ni dai tunda online business ya shigo, gaskiya na farka ta online, saboda in ka nema abu kana so, nan da nan da ka duba ka wannan ɗinsu ka sun kawo maka kaya, sai ka ba su kuɗinsu ka tafi. Kuma ya rage min abubuwa na kamar curkuɗeɗeniya a kasuwa da kuma dai kuɗin transport kan shi, zirga-zirgar da zaka je kasuwa.
Madam Ngozi fushinta ta nuna ta aika saƙo na kuɗi ga masu kaya.
Some when you want to buy something that is not meant to use transfer, it gets so embarrassing. People insult
Tana cewa idan har mutum na son biyan kuɗi a lokacin da aka yi sayayya, akan samu tangarɗa na aikewa da saƙon, wanda hakan tarnaƙi ne ga irin wannan kasuwanci. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To rahotannin suna fito muku ne daga birnin Bonn na tarayyar Jamus a cikin shirin rana na nan DW Hausa tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura. Nan gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Ghana.
A farkon makon nan ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasashen Sahel da suka yakice Faransar ba su nuna dattaku ba saboda sun gaza godewa ƙasarsa kan taimakon da ta yi musu wajen fatattakar 'yan ta'adda. Ga alama dai wannan furucin bai yi wa 'yan ƙasashen na Sahel daɗi ba.
Korar da aka musu ya musu ciwo matuƙa da ba a iya tunani. Ta kowane ɓangare mu ne ke rayar da Faransa, mu ke riƙe da ita. Amma wani abu ya musu ciwo ba sa iya manta har duniya ta tashi.
Shin wa ya fi amfana ne a iya shekarun da ƙasashen Sahel ɗin suka zauna tare? Ta yaya ficewar Faransar za ta sauya fasalin yaƙi da 'yan bindiga a ƙasashen da ta rena a Afirka? Waɗannan da ma ƙarin wasu tambayoyi ne shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon zai amsa.
To kada ku bari a baku labari, ku tare mu a shirinmu na yamma na gobe Asabar da majibi Lahadi. Yanzu za mu je ƙasar Ghana, inda wasu 'yan ƙasar suka fara nuna fargaba dangane da yawan ɗaukewar wutar lantarki a wasu sassan ƙasar. Fushin nasu ya ƙara fitowa fili ne a lokacin da kwamitin miƙa gwamnati daga tsohuwa zuwa sabuwa ya gano tarin kurakurai kan matsalar lantarki a ƙasar. Daga Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
Ghana na buƙatan akalla dala miliyan 90 na Amurka domin siyan man fetur na samar da isasshen makamashin ƙasar a wadace. Sabuwar gwamnati da ta kama aiki ranar Talata 7 ga watan Janairu ta bayyana ƙararar cewa gwamnatin da ta shuɗe ta ɗage siyan ɗanyen man samar da makamashin ne tun daga watan Oktoban shekarar bara, inda ta bar man na abin da zai iya samar da makamashin awa 5 kacal. Alhakin na NPP ne da ta bar mulki ƙasa da sa'o'i 72 da suka wuce ko kuwa NDC? Ga abin da jama'a ke Cewa
Lamarin rashin samun wuta laifin tsohon gwamnatin ne, don shi sabon gwamnatin da aka rasa da shi bai jima ba. Isa wannan ni na ce ba laifin shi ba ne, laifin tsohon gwamnatin ne.
Ai duba da yanzu sabon gwamnati ta hau, wannan laifi na tsohon gwamnati ne. Sabon gwamnatin nan ma ba su ma fara aiki ba balle har a ga laifin su. Muna fatan dai wannan da suka hau su iya magance wannan matsala.
Ai wannan kamar mugunta ne aka yi wa, yaudara ne aka yi wa 'yan kasa, sabida a ga laifin sabuwar gwamnati da suka hau ragaman mulki.
Akalla yana ɗaukan sati 8 kamin samun ɗanyen mai idan gwamnati ta siya, kuma la'akari da gwamnati za ta iya fadawa tsaka mai wuya. Shin waɗanne matakai ne za a saka don kiyaye ɗauke-ɗauken wutar lantarkin? Mugis Mahadi, wani mai magana da ya'un jam'iyyar NDC da ta kama aiki ba da jimawa ba, ya ce.
Kada mu manta lokacin da Mahama ne shugaban kasa, kafin ya sauka 2016 ya bar da NPP na'urori da dama ya amfanar da mu na wurin ganin cewa ba mu shiga cikin hali na wutar lantarki ba, kuma aka bar mai na tsawon wata 6 a van wanga ɓangare da shi. Amma abin mamaki ne ku da ya kai kanku za ku doki ku ba mu, kuka ba mu na wato awa 5 kaɗai. Yanzu awa 5 nan ta yaya kenan, ta ina za a fara?
Najim Abdulkarim a ɓangaren jam'iyyar NPP da ta koma adawa.
'Yan NDC sun zo yanzu suna cewa kaza ko kaza, wannan ba gaskiya ba ne. To ai maganan ma gashi ya fito fili, shi da kanshi shugaban kasa ya zo ya fito fili ya faɗi, ya ce akwai mai wanda yake za a ɗauki a fuel plant da shi har zuwa wata 6. To ina kaga nan maganan shugaban kasa ya kore maganan John Jinapor.
Tuni dai wasu sassan ƙasar suka fara fuskantar al'amarin kashe kunna na wutar lantarkin da ake kira dumso, lamarin da sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya ce gwamnati za ta yi iya bakin kokarinta domin tabbatar da cewa al'umma bata koma rayuwa a duhu ba. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
Yanzu kuma sai rahoton sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Suleiman Babayo.
Za mu ɗauko da jaridar Berliner Zeitung wadda ta yi sharhi gami da wasu likitoci biyu, ɗaya daga Jamus sannan ɗaya daga ƙasar Tanzania, waɗanda yanzu haka suke ƙoƙarin daƙile yaɗuwar wata cuta a yankin Lake Victoria na ƙasar Tanzania da ke gabashin Afirka. Ita dai wannan cuta tana yaɗuwa a wannan yanki mai zafi da kuma akwai ruwa. Likitan Andreas Muller daga ƙasar Jamus yana taka muhimmiyar rawa game da daƙile wannan cuta da ta shafi galibi matsinta tare da Humphrey Mazigo, likita ɗan ƙasar Tanzania wanda ya ƙware kan cutuka masu yaɗuwa. Ita dai cutar ta shafi kimanin mutane miliyan 40 da suke rayuwa a wannan yanki da ya shafi ƙasashen Tanzania da Uganda gami da Kenya. Cibiyar kula da cutuka ta mabiya addinin Kirista da ke Würzburg a Jamus, inda likitan ɗan Jamus ya fito, take taimakon wannan aiki na daƙile cutuka masu yaɗuwa. A ɗaya ɓangaren jaridar da Tages Spiegel ta ce ƙasar Habasha tana darewa a hannun Firaminista Abiy Ahmed wanda ya lashe kyautar Nobel na zaman lafiya, amma ya gaza wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Jaridar ta ce yankin Tigray na shirin ɓallewa daga hannun mahukuntan birnin Addis Ababa. Manufofin gwamnatin Abiy Ahmed wanda ya samu kyautan zaman lafiya sun gaza wajen haifar da zaman lafiya a ƙasar. Lamura sun sukurkuce sakamakon yadda sojojin ƙasar suka gaza wajen samun nasara a yaƙi da mayaƙan yankin Tigray, kuma akwai alamun sauran ƙabilun ƙasar za su buƙaci ɓallewa daga cikin ƙasar. Ita dai ƙasar Habasha da ke yankin gabashin Afirka mai ƙabilu da dama ta kasance ƙasa ta biyu mafi yawan mutane a nahiyar Afirka. Jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta duba yadda tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma yake amfani da hanyoyin shari'a wajen daƙile fara zaman gidan fursuna da aka yanke masa. Sannan jaridar ta ruwaito ta mujallar ƙasar Birtaniya tana cewa tsohon shugaban ya yi amfani da damar da ya samu wajen wawushe dukiyar ƙasa a lokacin da yake riƙe da madafun iko, kuma yana amfani da dama a siyasance wajen kaucewa shari'a. Zuma mai shekaru 79 da haihuwa an yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 15 saboda saba umarnin kotu, kuma yanzu haka ya ɗaukaka ƙara. Muddin ya gaza samun nasara a kotun, ya zama tilas 'yan sanda su yi amfani da ƙarfi wajen cafke shi. Ita dai ƙasar Afirka ta Kudu ta kasance ƙasa mafi ingancin tattalin arziki Na zamani tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Ita kuwa jaridar Süddeutsche Zeitung ta mayar da hankali kan Selassie Atadika, tsohuwar jami'ar diflomasiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar Ghana, wadda yanzu bayan aikin diflomasiya ta mayar da hankali kan dafa abinci. 'Yar shekaru 48 da haihuwa, tana nuna darajar abincin Afirka tsakanin ƙasashen duniya.